Ɗaga hannu wajen yin kabbarar harama. Idan kuma ka riga kai kabbarar harama, to ka shiga sallah. To wannan kabbarar harama shine haka ake. Na farko ka kalli tafukan, ba a barin su haka, ba a kuma yin yadda aka ga dama da su. Wato hai'a ce ta girmamawa da darajawa wacce ake ma Ubangiji. Don haka dole ya zamanto haka za a yi. Saboda ina jin ko wani babba ne in kai masa haka zai ɗauka don kwalansa kake. Saboda haka haka ake yi da hannu. Wannan bai da bambanci tsakanin namiji da mace, da mace da namiji duk haka ya kamata su yi. To wannan kaifiyar yadda ake ɗaga hannu. To amma a ina ake ajiye hannu? Malamai sun yi magana, akwai wurare kamar guda uku. Wuri na farko shine nan. Wuri na biyu shine ya tsaya tsakanin kunne da kafaɗa. Wuri na uku shine ya zo daidan far'ul uzun. Far'ul uzun shine reshen kunne, wannan ɗan ɗigon inda mace take hudawa ta sa ɗan kunne, wannan shi ake kira far'ul uzun. So kaifiyar kaga yanzu mun faɗi gurare uku. To a wannan abu na farko shine mai yin sallah sai ya haka. Yanzu idan za a kalla cewa hannuna suna daura da kafaɗa, suna daidai da kafaɗa, shi ne har zuwa mankibai, wato shi ne daura da kafaɗarka. Na biyunsa shi ne ka yi haka, kaga ya wuce kafaɗa. Na ukunsa shi ne ya kai zuwa wannan abin nan ɗin kunnan, far'uru abin nan shi uzun ɗin. To waɗannan su ne kaifiyar yadda ake wajen ɗaga hannu. To sannan a wajen ɗaga hannun an zo da maganganu har yanzu. Za ka yi kabbara ne da ɗaga hannu, ko za ka fara ɗaga hannu ka yi kabbara, ko kuma dai dukansu waɗannan sun tabbata a ruwaya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka zo, idan kai haka misali daidai da kafaɗa, ka ce Allahu akbar, malamai suka ce ka sake hannun ya sauka, sannan sai ka sake taro shi haka, Allahu akbar. Ko kuma in ka ga dama sai ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannu. Shi ma wannan ya tabbata, duk waɗannan ana yin su. Amma suka ce idan ka ɗaga kai wannan kabbarar to ya sauka, saboda wasu malaman suna cewa ladan sauƙewan shi daban. Wani za ka ga daga ya ce Allahu akbar ba zai saukar ba, daga ya ce Allahu akbar sai kuma ya haɗa hannun haka. So akwai buƙatar cewa ka sauke su sannan sai ka ɗago su, wato ka taro su. Wajen kabbara ɗin nan muna son mu yi wa mutane tambihi akan wannan. Wani zaka je na cewa Allahu akbar ko a tashi. To idan ka ce a kasa wani ɗan ja, to wannan jan da ka yi aibinsa a cikinsa shine kamar tuhuma kake, shin Allah mai girma ne? Don haka shi yasa ake cewa sai ka ce Allahu, ba za ka ce Allahu, wannan jan babu shi, Allahu akbar. To wannan kenan. Sannan an ja hankalin mutane malamai akan jan ba'un, cewa Allahu akbar ba a sansa, saboda akbar ba shine sifa ta Ubangiji ba. Don haka Allahu akbar wannan shine abin da ya kamata a yi. Mutane su yi ƙoƙarin su gyara, don ba wani suke yi ma ba, Allah suke yi ma.